Mana. Kuma idan an tuna da kyau, muna magana akan yanayin yadda ya kamata mu mai da hankali wajen neman ilimin. Yau kuma karatunmu zai fi ba da fifiko akan musulmi ya kamata ya zama ya damu da abin da ya shafe shi ne kawai. Ko da ilimi za ka nema, ka nemi wanda zai amfanar da kai. Ina kuma kun sani mukan ɗan yi tsokaci akan abubuwan da suke faruwa a duniyarmu, musamman ma a ƙasarmu. To yau zan yi tsokaci ne akan abubuwa guda uku, ko da yake biyu suna da alaƙa da juna, da haka zai iya zama kaman abubuwa biyu. Bari in fara da wanda ya fi muhimmanci. Kun san labarai sun karaɗe kafofi da dama na ƙasar nan akan cewa ƙungiyar fada-fada, wato limaman coci na Katolika, ko me ake kiranta, Catholic dai da Turanci, ko da Hausa Katolika ko? To sun kai wa mai ƙasan nan, mai shugabancin ƙasan nan, Alhaji Bola Ahmad Tinubu ziyara. Kuma ziyarar ta zo da bazata, domin sun gaya masa asalin abin da yake damun ƙasan nan. Shi kuma yana neman ba dama ya ce babu, amma sai dai ya ce tun kan a haife shi ake da matsalar. Ina jin a cikin maganarsa akwai wannan ko? Kuma ma gada ya yi matsalolin, gadonsu ya yi. A taƙaice dai akwai matsalolin kenan ko? Kuma in ya ce ya gada ne, kaga yana nuna ba zai iya gyara su ba. To kuma abin mamaki, wai faɗuwa ta zo daidai da zama ne, ko kaya ne ya tsinke a bakin, a gindin kaba ne, ko kuma me ya faru ne? Wani ikon Allah ne dai ya faru, wai na kwance ya faɗi. Kaga babban ikon Allah ne wannan ko? Mutum yana kwance ya faɗi. Wato abin sai ya dace da maganar mai alfarma Sarkin Musulmi. Shi kuma ya yabi wannan shugaba, ya ce in dai abin da aka faɗa gaskiya ne ya faɗa ɗin, ya ce ya yi abin da ba wani wanda ya taɓa yin haka, da haka dole mu musulmai 'yan arewa mu mara masa baya. To wannan sai ya sa ana ta tattaunawa a social media, ana ta maganganu. Ni abin sai ya bani tunani iri-iri, musamman in ka lura da cewa a jiya ma an kai farmaki a Sokoto, an kashe mutane, an watsa wasu sun bar garinsu. Nan fa ba an ce sojoji ba sa komai ba, don kwanan nan sun kashe wasu, sun kama wasu daga cikin 'yan ta'adda. Amma dai in ka auna waɗannan abubuwa, ana kashe mutane a arewa ba dare ba rana. Sarkin Musulmi daga arewa ya fito ya ce a sake zaɓen wannan gwamnati. Sannan sai ga taron Kiristoci, limaman Kiristoci sun je sun kalli ƙwayar idon shugaban ƙasa, sun ce masa akwai matsala a ƙasar nan, mutane na mutuwa, ana fama da yunwa, tsadar rayuwa, kaza da kaza da kaza. Suka kalle shi suka gaya musu, kuma wanda ya jagoranci tawagar ƙabilarsu ɗaya da shi shugaban ƙasar.
To yanzu me kuke so mu ce yanzu? Na me kuke so mu yanzu mu ce? Idan ka duba da irin maganganun da muka dinga yi a baya da kuma halin da ake ciki yanzu, me za mu ce? An riga an makara. Idan ma limaman Musulunci yanzu suka je suka gaya wa Bola Ahmad Tinubu cewa ya tashi tsaye ya yi maganin matsalolin Najeriya, sun kwaikwayi Kiristoci ne. Haka ne ko ba haka ba? To in suka yi shiru fa? Dama can shirun ne su. Dama can, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, daman malamanmu shiru ne. An yi lokacin da suke gaya mana cewa ba a gaya wa shugaba ya gyara. Lokacin da muke magana akan wannan matsalar, muke cewa a gaya wa shugaba, in ba zai iya bai sauka, suka ce ai ɗan garinsu ne, ai addininsu ɗaya, ai yarensu ne, saboda haka ba a gaya wa shugaba. Wasu ma suna nema su kafirta mu. To yanzu kun ga yadda ake zaman Najeriya kenan. An koya muku, in ba ku gane ba, haka ake zaman Najeriya, ban zaman duniya. Duk duniya haka ake yi. Shugabannin addini ba tsayawa suke yi suna tallan ɗan takara, in ya cuci mutane ko ya kasa yin abin da ya kamata ko ya gajiya, su koma su ja bakinsu su yi shiru ba, ko kuma ma su dinga neman su ƙaryata abin da yake faruwa a ƙasa. Shugabannin addini wakilan Allah ne. Shugabannin addini wakilan talakawa ne. Shugabannin addini wakilan gaskiya ne. Idan ku shugabannin Allah ne, ku abin nan wakilan Allah ne, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kar a karkata zuwa ga wanda ya yi zalunci. Saboda haka duk shugaban da ya kasa wa mutane abin da ya kamata, in kuka karkata a wajen shi, to kuna da matsala. Sannan kuma in ku wakilan talakawa ne, to dole ne lokacin da suka ce wash, ku gaya wa shugaba. Yana daga cikin abin da ake kira kalimatu haƙƙin inda shaiɗanin ja'irin. Ku faɗi gaskiya, ku gaya wa shugaba gaskiya, ku ce talakawa na shan wahala, in ku wakilan talakawa ne. In kuma kuna wakiltan gaskiya, to dole ku faɗe ta duk inda take. To yanzu an gaya muku dai kun kasa, ko in ce an gaya mana haddani. Abin da ya sa na cire kaina da farko, don ni ba malami ba ne, babba ni ƙarami ne, ba ruwana cikin ana maganan shugabanni. Dama ni ba na cikin wanda shugabanni za su lissafa su ce wannan malami ne, saboda mu yanda take muke faɗa. To da haka ku da kuke ta cika baki kuna cewa kuna zuwa wajen shugaban ƙasa, kuna masa kamfen, kuna kaza, to kaga yanzu ko dai ku yi irin ta waɗancan, ko kuma ku yi ja bakinku ku yi shiru. A ƙarshe, dangane da wannan, 'yan uwa masu albarka, bari in gaya muku wani abu mai hankali kaɗai zai gane. Don Allah, yanzu da a ce limaman Najeriya da fastocin Najeriya ne suka haɗu, suka yi baki guda, suka ce wa shugaban ƙasa, ka gyara matsalan nan da take damun mutane, don Allah maganan nan za ta ƙara ƙwari ne, za ta ƙara daraja ce, za ta ƙara sa masa ƙaimi ne, ko rage ƙarfi za ta yi? Ƙarawa za ta yi ko? To ashe kaga dalilin da yasa ake so kullum a raba ku kenan, a raba tsakaninku, a ce kar ku yadda, limamanku kar su yadda su haɗu da waɗanda ba musulmai ba, a'a, su dinga zage-zage a junansu, sai a ci gaba da cutanku. Don haka muna kira ga malamai da limamai da fastoci masu hankali a Najeriya su samar da yanayin da nan gaba in za a yi magana mai mahimmanci irin wannan ma shugaba, to a je masa da sunan shugabannin addini gaba ɗaya.
Don a samu cin nasara. Ba na so in tsawaita akan wannan, wanda bai ji daɗi ba ya yi haƙuri. Kaga ko waɗanda ba sa jin daɗi in aka yi irin wannan maganar, mu kuma ba dainawa za mu yi ba wallahi. Sai tsokaci na biyu, wannan na haɗa guda biyu guri guda, da na maganan Sokoto da kuma yanayin da ake ciki. To sai mu koma tsokaci na biyu, shine akan yaƙin Iran da Amerika da Isra'ila a ɓangare ɗaya, ko kuma ka ce da Saudi Arabiya a ɓangare ɗaya, ko da ƙasashen musulman Middle East. Wato ba ina so in yi magana a kan shi ne kai tsaye ba, ina so in nuna maka yadda duniya take tafiya. Wato rahotanni sun nuna cewa tun da aka kafa harkar mai a duniya, manyan kamfanonin mai ba su taɓa samun riba irin ta wannan karan ba. Ana kashe mutane, amma su riba suka ci da yawa, don ana ganin sun samu modan wato fiye da kashi 40% na riba a 'yan wannan lokacin, wato ya kai tiriliyan 40 da wani abu na dala, ba na naira ba. To kaga kullum ake maganar tashin hankali, akwai fa masu cin riba da shi. Kaga yaƙi aka yi a nan wanda kai da kake nan baka ji ba baka gani ba, sai da ka ba da wani abu na kuɗin yaƙin, saboda an ƙara maka kuɗin mai. Amma ga wasu can tun da suke ba su taɓa samun kuɗi irin wannan karan ba. To haka kowace fitina take, ko ka gane ko baka gane ba, kai da kake shan wahalar wannan fitinar, sawa'un kashe maka ɗan uwa aka yi, ƙona muku gari aka yi, an sace ɗan uwanka an yi garkuwa da shi, duk abin da aka yi na tashin hankali, to ka gane akwai wasu waɗanda suke cin riba da wannan abun. Amma mai hankali ne kaɗai yake gane wannan. Da haka kaga bai kamata ka yi shiru in ana tashin hankali ba. Mafi ƙarancin abin da za ka yi shine ka yi addu'a. Allah ya sa mun dace. To sai mu je, wato malam ya ce mana fa asrif nafsaka tawallallahu rushdaka, ya ce ka juyar da zuciyarka. Amma sai ya tsaya ya ce tawallallahu rushdaka, ina roƙon Allah ya jibanci shiryar da kai. Ka ji maganar malamai, kullum maganar malamai kenan. Suna maka fatan alheri, suna cewa Allah ya maka albarka, Allah ya shirye ka, Allah ya taimake ka. Malaman Allah kenan. Amma da kaji an fara wallahi tallahi Allah ya tsine, Allah ya tona, Allah, to wannan an saki hanyar Allah, an kama hanyar shedan. Shedan ne yake kawo kiyayya a tsakanin mutane. Ina fata ana fahimta. Na yi wani karatu, ina jin ran Lahadi ne, sai aka yanko wajen ana sawa. Na ce duk wanda aka koya masa ƙiyayya a masallaci an cuce shi. To wasu suna nan suna ta comment, to yaya za a yi faɗi haka? Kenan wannan zai jawo wa musulunci baƙin jini a ce ana koyar da ƙiyayya a masallaci. To ba a koyar wanne? Ka zo ka bani ansa, masallaci nawa ne a garinku? Lokacin kakanka guda nawa ne? Lokacin kakana ba wani masallaci a gari, kowane gari sai guda ɗaya. Ko ba haka ba ne? To yanzu an yi wasu masallatan. A kowane gari za ka samu masallatai daban-daban. Wani baya sallah a wannan masallacin sai a wancan. Haka ne? Kuma yana ganin wa'yancan mutanen ba ma musulmi ba ne. Ƙiri-ƙiri yake ce musu arna. Ko ba haka ba ne? Ko ba a masallaci ake ƙoƙarin raba kan 'yan ƙasa ba yanzu? Ba za mu daina faɗa ba sai an daina yi. A dawo a karantar da ƙauna da zaman lafiya a masallatai. Ƙarshen karantar da ɓanna fa Boko Haram a masallaci aka koyar da ita. Ko ba a masallaci aka koyar da Boko Haram ba ne? To saboda haka kawai ku yi haƙuri a gyara maimakon ku dinga ƙaryata reality. Haka abin yake.
Sai ce ka yi ƙoƙari ka juyar da tunaninka an ulumin nauka wa takalluful batilina, ka kawar da tunaninka daga ilmummuka waɗanda suke kawai ƙara nauyi da kuma abin da ya shafi a tsananta ƙoƙarin takalluf, ɗora wa kai wahala na maɓannata waɗanda za su ce kawai a ɗauko ƙaton littafi a koya maka bayan baka iya ƙaramin ba. Saboda haka sai ya ce faƙadir wuya anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa shi ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi. Yana daga kyawun musuluncin mutum ya rabu da abin da bai dame shi ba. Duk abin da bai shafe ka ba, rabu da shi, ka fuskanci wanda ya shafe ka. Ashe kenan ko ilimi ne, to mafificin ilimi suka ce ilmul hali, sanin ilimin da zai koya maka sanin halin da kake ciki. Duk ilimin da zai ɗauke ka ya kai ka wani waje daban, to rabu da shi. Yaya za ka ji kana koyi ilimin da zai dinga karantar da kai cewa maƙocinka ɗan wuta ne? Maƙocinka ɗan wuta ne. Kullum sai an zagi wani tukun wai shine karatu. A koya maka abin da ya shafe ka. Kuma ga wani abin da yake ɓatar da 'yan arewa, ƙaryar tauhidi. Wai sai a ce maka tauhidi, wai ana koya maka tauhidi ne, amma wani irin tauhidi? Wanda zai hana ka zama lafiya da mutanen unguwarku, wanda zai hana ka zama lafiya a ƙasar da mutanen ƙasa, wanda zai mayar da kai mai tsarkake kansa yana zagin wasu. Tauhidi baya raba kan al'umma, tauhidi ƙara haɗa kan musulmai yake yi. Muna fata Allah ya ɗora mu akan tauhidin gaskiya. Thumma ja'al ma min Allah bihi ma manna Allah bihi alayka min sihhatil qarihati wa sur'atil khatiri masrufan ila ilmi ma yakunu infaqu khatirika fihi mazkuran. Yace sannan kuma ka sanya abin da Allah ya yi maka baiwa da shi, ma manna Allahu bihi alaika, ka sanya abin da Allah ya maka baiwa da shi. Wace irin baiwa? Min sihatil khatiri, na kyawun ƙwaƙwalwa. Mafi ƙarancin abin da Allah ya taimake ka da shi shine kai ba mahaukaci ba ne, kuma idan an yi magana kana ganewa. To ka yi ƙoƙari ka sa wannan baiwar da Allah ya yi maka min sihatil qarihati, na wato lafiyar ɗabi'a, wa sur'atil khatiri, da saurin fahimta, kamar da shi masrufan ila ilmi ma yakunu infaqu khatirika fihi mazkuran, zuwa neman ilimin da sanya tunaninka a kan shi wato ya zama wani abu ne da kai tattali don amfanin gaba. Da yawa mutane suna neman ilimin da bai amfanar da su. Idan da za ka samu malami ka tambaye shi, malamin musulunci, ka tambaye shi, ka ce mishi don Allah akwai wani ilimi da babu a cikin Alkur'ani? Me kake tsammanin ansarsa? Ha? Zai ce maka ai komai da akwai shi a cikin Alkur'ani. Haka ne ko ba haka ba? To madalla, mun gode da wannan tunani da wannan fahimta mai kyau ce. To amma inda matsalar take, me yasa baka tono mana ayoyin Alkur'ani waɗanda suke koyar da zamantakewa mai kyau ka karantar da mu? Kullum sai ka dinga koya mana rigima da wasu.
Yasa arewacin Najeriya ga yawan makaranta, ga yawan masu wa'azi, ga yawan kaza da kaza, amma kuma kaico, matsaloli sun yi mana katutu, mun kasa nemo hanyar magance su. Don haka mu koma kan abin nan, kan abubuwan da zai sa mu amfana da ilimi. Da ɗawainiyar tunaninka, wahalhalun tunaninka da kake yi wajen fahimtarsa ya zama abin godewa. Amma kai ta wahala kana zuwa wajen karatu, kullum kana zuwa wurin karatu, amma ba ka fahimta. Kullum kana sayan data kana sauraron karatu, amma ba a koya maka abin da zai amfanar da kai. Wallahi yanzu babu wani fanni na rayuwa da za ka zauna kana karantar da shi ka ga yayi trending a arewa. Amma in kana so ka ga abu yayi trending a arewa yanzu yanzun nan, zagi wani ka gani, to yanzu za ka ga yayi trending. Saboda an riga an ba ku tarbiyar wai cin mutunci da tashin hankali da tarzoma wai ita ce addininku. Ku dawo kan zaman lafiya da nutsuwa da neman gyara rayuwarka da kanka. Ka nemi yanda za ka gyara rayuwarka sai ka ci nasara. وقد روى سعيد بن أبي هند عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sa'id ibn Abi Hindin ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ni'imatani magbunun fihi ma kathirun minan nasi. Ni'ima biyu, baiwa guda biyu, da yawa daga cikin mutane za a musu kamunga a kansu, za a zo a nemi mai kai da su, kuma ya zama cewa baka da ansar da za ka bayar. Na ɗaya, asihatu, lafiya, wal faragu, da samun dama. Waɗannan abubuwa guda biyu mutane da dama za a zo a shammace su, don za a tambaye ka rayuwarka gaba ɗaya, a tambaye ka kuma samartakka mai kai da ita, a tambaye ka lafiyarka mai kai da ita, a tambaye ka dukiyar da ka samu, ya aka yi ka samu kuma ya ka kashe. Duka waɗannan za a tambaye ka fa. To amma sai ka ga mutum ya zauna rayuwarsa, Allah ya sauke, baya cas ba as. Ka tambaya don Allah, ka tambaya kuma ka nemi inda za a baka ansa nagartacciya. Idan an kasa Najeriya kashi uku, ba da haka Turawa suka kasa ta ba, kashi uku. Idan an kasa Najeriya kashi uku, arewa, yamma da gabas ne ko kudu, to idan ka ɗauke su ka ce ina ne za ka iya samun masu zaman banza da yawa, ina ne? Ha? A ina ne aka fi samun masu zaman banza? A arewa. To me yasa? Me yasa za mu dinga samar da masu zaman banza da yawa? Duk wani abu mara kyau sai a ce a cikinmu za a samu, kuma waɗanda suke cikin wannan da'irar ba sa so a faɗa, sai su ce ana aibanta musulunci da musulmai. A'a, to idan ba aka lulluɓe ciwo sai ya warke, amma idan aka fito da shi fa sai a samu magani. Kawai maganin wannan abu shine mu dawo mu dinga karantar da irin waɗannan hadisai.
Cewa duk wata lafiya za fa a tambaye ka, kar ka zauna zaman kawai. Ina fata ana fahimta. Da haka sai ya ce ni'ima biyu za a yi wa ɗan adam kamunga a cikinsu, lafiya da samun dama. Wa nahnu nasta'idhu billahi min an nugbana bi fadli ni'matihi alaina. Mu kuma muna neman kariya daga wajen Allah, kada a mana kamunga akan ni'imar, wato falalan ni'imar da ya mana. Wa najhalu, kuma har mu je mu wato wauta, wa najhalu naf'a ihsanihi ilaina, mujahilci amfanin kyautatawar da Allah ya mana.